Dukkan wani wanda yake da alaƙa da addinin Musulunci ko yake da alaƙa da ilimi na addini, babu shakka ya san wannan mutumin ya fara samun taɓin ƙwaƙwalwa, sannan kuma akwai bakin iyaye a kansa. To kuma kiran da nake so zan yi, wanda abin da nake so in gwada wa duniya ta fahimta, sannan 'yan Izala su ma su ji su fahimta, wanda kullum a da'awan nan idan kusakuransu sukan ɗauka cewa da gangan muke don mu ci mutuncinsu ko don mu kaskantar da su. To sai ya zama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hutar da mu wannan abin, ya zama an samu wani jahili kidahumi da kiki wanda bai da alaka da ilimin addini ta kusa ko ta nesa, sannan kuma ya rasa abin da zai ci abinci da shi sai addini, shine ya zo da sunan addinin Musulunci yake hawa kan mimbari yake yin wauta. Amma abin mamaki, abin mamaki da lamarin Izala da abin da zai kulle maka kai, an kasa wato samu su fito su nuna cewa wannan mutumin da irin taɓin hankalinsa da irin rashin hankalinsa bai da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa, bai da alaƙa da tafiya irin na wahabiyanci. Sun kasa faɗan haka. To amma watakila mu abin da muke ɗauka wani ladabi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so ya yi wasu 'yan Izala domin su gane haƙiƙanin irin kuskuren da suke ciki. Ba don komai ba, kowa ya ga a irin waɗannan 'yan kwanaki wannan bawan Allah da ake kiransa da Dr. Jaki, irin yadda yake fitowa yana cin mutuncin malamai, yana daɗa wargaza kan al'umman musulmai, wanda kuma abin takaici Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya jarrabe mu da samun wannan matsiyacin mutum a cikin garin Bauchi. Wannan babban jarraba ce. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kuɓutar da mu daga wannan jarrabawa. A ce ya zamana cewan a sami irin wannan mutum da kira da sunan ta'addanci, mai kira da sunan ta'addanci amma ya sa rigan addini, mai kira da jahilci amma ya sa rigan addini, mai kira da rashin tarbiyya da rashin da'a amma ya sa rigan addini. To wannan a ce an jarrabe ku da shi, samun irin su, to ku kun san bakwa da aminci cewa babu wata fitina irin ta Boko Haramun da ba za ta iya tashi ba matuƙar wannan mutumin yana garin ku. To alhamdulillahi, abin da yake faruwa shine kowa ya ga surutan da ya yi jiya, wanda mu ba mun zo don mu shiga tsakanin Wahabiyawa ya su ya su ba ne. A magana ce, ba wai mun zo don haka ba ne. Malamin da ya magana a kansa, Minista Pantami, shi ma aƙidarsa ke na aƙidar wahabiyanci, sannan shi ma Dr. Jaki aƙidarsa aƙidar wahabiyanci, illa iyaka a cikin wahabiyan wannan ya ɗan san me yake yi, wannan kuma tukururun baƙin jahili ne, bai san me yake yi ba, lamin qaribin wala min ba'idin, lamin qaribin wala min ba'idin. Kowa ya kalli Dr. Jaki ya san bai san me yake yi ba. Magana da yayi wanda abin takaici, kullum irin ƙauyancin da muke kira da sunan Musulunci a watsar da wannan ƙauyancin, kaga mutum ya fito da ƙauyancinsa da kidahumancinsa yana kira da wauta da rashin hankali, sannan kuma sai ya ɗauki wannan abin sai ya jingina wa Musulunci, ya ce haka Musulunci yake. To wannan ne ba mu yarda da shi ba. Da wannan abin ya jingina wa addinin su na wahabiyanci, ya ce wannan wahabiyanci ne, to da Jaki ba mu da matsala da kai. Da ka ce wahabiyanci baka ce Musulunci ba, to shikenan, da ba mu da matsala. To amma abin da zai baku mamaki, yan Izala da wahabiyawa, ku yi haƙuri, akwai abin da muke so za mu gaya muku. Akwai abubuwa da dama wanda ku ba ku sani ba, wanda yanzu insha Allah Tabaraka wa Ta'ala za mu haska muku kaɗan daga cikin waɗannan abubuwan domin ku fahimci wannan mutumin ba mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa ba ne, bakin uwa ne a kansa wallahi, domin ku fahimci ba mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa ba ne. Duka abin da muke so mu faɗa, duk malaman da ka sani na Najeriya da na kewayen Najeriya, da 'yan Izala da 'yan Wahabiya da 'yan Salafiya da koma wace suna zaka kira su, kar a zo kan malaman ɗariƙa da malaman Shi'a, ba a taɓa samun malamin da Dr. Jaki bai ci mutuncinsa ba. Kai ma a cikin Izalan da kake magana, kawo mun wani malami ɗaya wanda Dr. Jaki bai ci mutuncinsa ya zage shi ba. Haka sunnar dama, wannan ita ce sunnar da kuke kira akai. Yanzu misali a cikin Bauchi, ai mu muke zaune da shi. Dr. Jaki na farko yayi faɗa da Jafar Mahmud Adam da ya rasu. Wannan in kai baka wabiya baka sani ba, mu mun sani. Yayi faɗa da Albani Zaria da ya rasu, wanda ta kai wa mu mun ji kaset ɗin yake cewa Albani Zaria, kana zuwa Bauchi ka zo waje na kai wa'azi. Albani ya ce za mu dinga zuwa Bauchi duk sati sati muna yin wa'azi. Dr. Jaki ya fito ya ce oho, ka zo duk sati ka zo masallaci na, in ka zo masallaci jama'a su taru, in ka tafi kuma su watse. Ya ce Albani ban yadda ba, kar ka ƙara dawowa. Yayi mai kace kace fata fata da shi. Yayi, in baka san wannan ba kai ba wahabi ka sani. Yayi fada da ƙungiyar Izala, Izalar Jos ne ko ta Izalar Kaduna, ba wanda Dr. Jaki bai zage su ya ci mutuncin su ba. Wannan shine sunnan Dr. Jakin? Wannan shine malami a wajen ku? Ya zagi shugaban Izalan Karankaf Balalau, Dr. Jaki ya zage shi. Kasan ne ma'arufi yana nan wanda ya musu akan wai sun fita da 'yan mata sun kai su Saudiya.
Ya zazzage su, ya yi fata-fata da su, da shi shugaban Izalan da sakataren ƙungiyar Izalan da malaman Izalan. Bal bil akhassi, wanda ma bai sani ba yau ku sani, mu muke cikin Bauchi. Dr. Jaki alfarmar da ya kai shi Madina, kun san su waye suka kai Dr. Jaki ya je karatu Madina? Ƙungiyar Izalan Gwallaga su suka kai Dr. Jaki Gwallaga, ɗalibin Gwallaga ne. Amma yau Dr. Jaki ba irin zagi da cin mutunci da bai yi wa Gwallaga ba. Wannan mutumin daƙiƙi ne, jaki ne, bai da hankali, bai da hankali. Sannan kuma ku kuna biye masa da sunan yana koyar da addini. Wannan shine abu kuma kun sani ya zagi malaman Gwallaga, ya zagi malaman Izala na Bakin Kura, ba wanda bai yi ba. Wannan fa ina gaya maka malaman da kila ana tunanin masharabin su ɗaya ne, matafiyan su ɗaya ne, ba malaman ɗariƙa ba, ba tukunna, ba malaman Shi'a ba. Wannan ina gaya maka malaman da matafiyan su ɗaya ne. Kowa ya sani, kowa ya sani, shekara 3 ne da suka shige, ba za su gaza haka ba. Sani Rijiyar Lemu sai da ya tashi saboda zagin da Dr. Jaki ya dinga mai, sai da ya je ya kai mai ziyara har can. Ya fito ya dinga habaici, ya dinga habaici. Shi al'adarsa fitinanne ne wanda yake Allah bai ɗisa mai ruwan alkhairi a jikinsa ba. Duk yanda yake in banda fitina da tashin hankali, wallahi tallahi Dr. Jaki bai san komai ba. Wannan muna gaya muku malaman ku na Izala da Dr. Jakin ya ci mutuncin su. To yanzu ana nan gashi ya faɗo kan Minista Pantami, ya faɗo kan Minista Pantami. To wai abin mamaki, ku malaman ku Wahabiya ina kuke masu cewa ana zagin malaman sunna, yan ɗariƙa Musa Abul Fati sun ci mutuncin malaman sunna? Shi Dr. Jaki da yayi wannan abin, me kuka ce a kansa? Wanda ta kai wa saboda balidanci da kidahumanci irin na Dr. Jaki, yana kira zuwa ga asabiyya da nuna bangaranci. Yanzu ku duba abin da ya kwanaki yawa mutanen Nijar. Dan Nijar ya maka laifi, da ya maka laifi me ya kamata ka yi? Sai ka fito ka dara a kansa shi kadai. Amma ya fito ya zagi Nijar, ya ce musu matalauta ne, ya ce musu matsiyata, ba abin da Dr. Jaki bai gaya musu ba. Asabiyanci. Wani bawan Allah kwanan nan, wai mai da'awa Peace Media ne ko menene, something like that dai, mutumin Ghana, ya fito yayi, Dr. Jaki ya fito ya ce Ghanaians, mutanen Ghana gaba ɗaya, ya ce musu gaba ɗayan su in kaga dan biɗa daga Ghana ne, in kaga dan iska daga Ghana ne, in kaga kaza. Saboda Allah da Annabi, wannan ya zama shine malami? Jahili, bai iya jan aya daidai ba, bai iya jan hadisi daidai ba, bai iya jan maganganun malamai daidai ba. In ka ji gurin da ya kware cin mutunci da rashin hankali da dabbanci, ku kuma yin Izala wannan shine kuka ɗauka a mazaunin malami duk cikin ku. Saboda kuma tsabar munafurci da ya mamaye cikin Wahabiyya, ba wanda ya taɓa fitowa ya ce Dr. Jaki yana zagin malaman sunna. Yau maganan nan da Dr. Jaki yayi, kaddara wani ɗan ɗariƙa ne akan Isa Ali Pantami, da an ka gani yan biɗa sharri kaza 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 kaza. Amma shi Dr. Jaki ya ci ya sha mai, haka yake. Kuma kun san makaryaci ne. Yanzu za mu gaya muku dalilin da yasa yake yin magana akan Minista Pantami. Zaka yi zala ku ji tsoron Allah, za ku gyara tafiyan ku, ku gyara. Wannan yana gwada ba kwa tsoron Allah, ba kwa san gaskiya. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ƴan uwa, mu tafi batun TikTok. TikTok guri ne da shi asalinsa an kafa shi in mutum in alkhairi ka yada ya zamanto alkhairi, kana da lada, in sharri ka yada ya zamanto sharri, kana da zunubi. To abin da muke so mu tambaya, wai kun san menene hikiman da Dr. Jaki na Dutsen Tanshi ya fito ya dage sai an rufe TikTok? Yau in baka sani ba, gashi ka ji daga bakina, ka ji dalilin da yasa Dr. Jaki yake so a rufe TikTok. Duk wanda bai sani ba yau ya sani. Na rantse muku da zatin Allah, saboda abin da yasa zan gaya muku wannan dalilin, ku lura, kafin shekara ɗaya da ta shige, ko kai ba shekara ɗaya ba, wata 2 ko 3 da ta shige, kun taɓa jin Dr. Jaki ya fito ya ce a rufe TikTok? Kun taɓa ji ya fito? TikTok yana nan shekaru nawa, shekara da shekaru ana yin sa, bai taɓa fitowa ya ce a rufe TikTok ba. Me ya jawo yanzu ya fito ya ce a rufe TikTok? Me ya jawo yanzu ya fito ya ce a rufe TikTok? To bari ku ji dalili. Dalili ɗaya ne. Ya fito maganar da ya yi akan Maulidi da maganar da ya yi akan mutanen Nijar, ya zage su. Wannan dalilin sai ya zamana aka samu yara matasa da mata a TikTok sai su sa hotonsa. Idan sun sa hotonsa sai su ce kaga wani mai kama da kaza, mara sanin kishin kansa, jahili, jaki wanda bai san me addinin Musulunci ba. Yara da mata suka dinga zaginsa a TikTok, suka nuna tsiraicinsa, suka nuna bakin jahili ne. Idan kun tuna za ku ga lokacin da Dr. Jaki yake yi wa Fuad Umar raddi, yake yi wa Fuad Umar raddi cewan kaza kaza, dan gane kaza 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 kaza. To wannan dalilin da maganar da ya akan Maulidi da yara suka rufu akan sa akan TikTok, suka tsiraita shi, mata suka dinga zagin sa akan TikTok. Na rantse muku da zatin Allah, wannan ne dalilin da yasa Dr. Jaki ya ce a rufe TikTok. Na rantse da Allah, ƙarya yake, ba Musulunci ba ne a gabansa, ba Annabi ba ne a gabansa, ba Qur'ani ba ne a gabansa. Wannan dalilin dan za ku ji ya ce wa Fuad a cikin raddin da ya wa Fuad, yana cewa ya je ya sa yara suna ta zagi na, suna cin mutunci na. A ina ke zagin sa, ake cin mutuncin sa? A TikTok.
Dan haka da ya rasa yadda zai, sai zo ya fake da Isa Ali Pantami, sai ya ce Isa Ali Pantami minista ya rufe TikTok, yanda ake yin baɗala, ake yin kaza, ake yin kaza da sauransu, sai ya fake da wannan. Amma makasadin dalilin da yasa Dr. Jaki ya ce a rufe TikTok kenan, wallahi ina rantse muku da zatin Allah. Ya fito ya rantse, Dr. Jaki fito ka rantse ka ce ba wannan ba ne. Wallahi bai isa ya rantse ba, bai isa ya rantse ba wallahi. Wannan shine dalilin da yasa Dr. Jaki ya ce a rufe TikTok. Ina rantse muku da buwayar Allah, saboda yara da mata sun yi ca a kansa, sun dira masa. Sannan abin da za ku gane yan uwa, wai addinin musul abin nan ƙasar Najeriya kan irin su Dr. Jaki sukan mance cewa ba musulmai ba ne kadai suke da haƙƙi a wannan ƙasar, ba musulmai ba ne kadai suke da haƙƙi a wannan ƙasar. Su me haƙƙin su? Sannan kuma ta yadda za ku gane ƙaryarsa, ta yadda za ku gane ƙaryansa, duk abin da ka san ana yi na baɗala a TikTok, duk abin da ka sani akwai shi a Facebook. Me yasa Dr. Jaki bai ce a rufe Facebook ba? Akwai shi a YouTube. Me yasa Dr. Jaki bai ce a rufe YouTube ba? Akwai shi a Instagram. Me yasa Dr. Jaki bai ce a rufe Instagram ba? Ya dage sai dai a rufe TikTok, saboda a nan ne yake samun yaran da suke cakuɗa shi, suke gauraya mai lissafi, sun gano ɗan iskan gari ne. Wannan shine dalili, kar ku rage, kar ku ƙara. Sannan ta yadda za ku gane Dr. Jaki fasiki ne, ta yadda ku gane Dr. Jaki fasiki ne, kun san cewa idan ka shiga TikTok, ga wanda duk yake yin TikTok, sai kaga ya fito ya ce maka ni ba shiga nake yi ba, bana yi, ana ban labari. To ka zama munafiki, ka zama munafiki. Ina faɗin Allah da Allah ya ce wala taqaf ma laysa laka bihi ilm, abin da baka da ilimi kar ka tsoma baki. A zo a gaya maka in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. A ina kai bincike? A ina kai bincike? Ƙarya yake yi, yana shiga TikTok. Dan za ku ji abin da ya faɗa, ya ce in ka shiga zaka ga namiji yana neman namiji, mace tana neman na mace, dabba yana neman dabba. Dan iska yana shiga, wallahi tallahi yana shiga. Kuma ka'idan TikTok, duk wanda ya ce ba haka ba ne ya gwada na kwana 2 ga abin da yake tafiya a TikTok. In ka shiga TikTok kana rubuta yawan karatun Alkur'ani, misali ka sa Sudais ko ka sa Shuraim ko ka sa Husari, Khalilul Husari, karatun Alkur'ani a ya zamana shi kake searching, to daga TikTok sun ga abin da kake searching akai, to shi za su dinga kawo maka. Sai su dinga kawo maka yawan karatun Alkur'ani, masu karatun Alkur'ani kala kala, sai su dinga jefo maka, saboda kana yawan searching abin da kake buƙata kenan. Idan ka shiga kana searching akan malamai masu wa'azi, TikTok sai su dinga kawo maka malamai masu wa'azi, malamai masu wa'azi, saboda abin da kake searching kenan. Idan kana searching akan yan music, TikTok sai su dinga jefo maka music, abin da kake son gani kenan. Idan kana searching akan yan iska, sai su dinga nemo maka. To wannan haka ka'idan TikTok yake. Wannan ya gwada maka Dr. Jaki ba malamai yake nema ba, ba wa'azi yake nema ba. Wa yake bincikowa? Mata yake bincikowa. Wannan shine ka'idan TikTok. Duk wanda ya sani ya san TikTok haka take. Duk wanda ya sani ya san TikTok haka yake. To amma kun ga jahili kidahumi wanda bai san me yake yi ba, akan mimbari ka zo ka bata awa ɗaya kana lissafo ya mun hasada akan kaza, ya mun hasada akan kaza. To bari ku ji, mu ne yan Bauchi, mu muka san Dr. Jaki, mu muka san Minista Isa Ali Pantami, muka san kowa da irin role ɗin da yake takawa. Isa Ali Pantami babu shakka yana aƙidarsa ta wahabiyanci da sauransu, akwai guraren da dama da muke saɓani da shi, amma alal aƙalli, alal aƙalli Isa Ali Pantami zaka samu bai fiye zagin yan ɗariƙa kai tsaye ba. Kafin ka ji a cikin wa'azinsa ya yi zagi ko ya zagi yan ɗariƙa da wahala. Don haka za ku ga cewa mutuncinsa bai fiye faɗuwa a hannun yan ɗariƙa ba. Ana mai raddi shafi mulera sama sama a kauce, amma ba kamar yadda za ku ga ana yi wa Dr. Jaki ba. Kowa ya san muna raddi, amma zan fito yanzu maganganun da nake faɗa akan Dr. Jaki faɗa akan Isa Ali Pantami. Dalili shine Isa Ali Pantami bai fiye shiga gonan da ba ruwansa ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a nan Bauchi in ba ku sani ba, an taɓa tambayan Isa Ali Pantami, aka ce Isa Ali Pantami menene hukuncin wato saka kyalle? Sai ya ce shi baya saka kyalle a wajen wazifa, baya yin wazifa, a je a tambayi yan wazifa su bada hujja. Dr. Jaki ya fito gidan rediyo, Allah ya tsine wa maƙaryaci, Allah ya tsine wa wanda ya ya faɗi hukuncin kyalle, Allah ya tsine wa kaza. Wannan marufi ne a Bauchi, kowa ya sani. To duk abin da kuka ji ya faɗa wai cewa Isa Ali Pantami yana mai hasada, na rantse da Allah ƙarya ne. Dalili ƙwaya ɗaya ne, shi abin da ya so lokacin Isa Ali Pantami ya zamanto ɗan aljihunsa, duk abin da ya ce masa sai ya yi. Shi kuma Isa Ali Pantami ya gaga abubuwa guda uku. Na farko, ya fi Dr. Jaki sanin Alƙur'ani, na ɗaya kenan, wannan garanti ne musallamun bihi, kowa ya sani. Isa Ali Pantami ya fi Dr. Jaki sanin Alƙur'ani. Na biyu, ya fi shi sanin hadisi. Na uku, ya fi shi sanin Larabci. Na huɗu, ya fi shi ilimin boko a zamanance. To ta ya zan yi zamanto da ko ni ne, ta ya zan yi zamanto a ƙarƙashin Dr. Jaki? Wannan dalilin ne da yasa Isa Ali Pantami ya ce ba zai bi Dr. Jaki ba, na rantse muku da Allah. Sannan Isa Ali Pantami, in ba ku sani ba, dalilin da yasa Dr. Jaki yake wa Isa Ali Pantami hassada da daddiyan fada ce. Za ku ji yana kiran Isa Ali Pantami yana ce mai iya ta abba. Kowa ya sani a Bauchi, in an ji Dr. Jaki ya ce iya ta abba, yana nufin Isa Ali Pantami, wannan mai karanta tatsuniya. Dalili ɗaya ne, anguwan Dr. Jaki baya son a yi masa kishiya.
Sai Isa Ali Pantami shi kuma Allah ya bashi gida ƙasa da Dr. Jaki kaɗan, ya je ya buɗe masallaci da gidansa da komai. Sai ya zamana hankalin Wahabiyawa Allah ya karkato da shi zuwa kan Isa Ali Pantami. Shi Dr. Jaki sai ya ɗauka Isa Ali Pantami ya zo don ya yaƙe shi, ya ƙwace masa mutane ne. Ran da ya hau kan mimbari, zagi da cin mutunci da ayyarawa da ɓatanci. Sannan ku, ta yadda za ku gane Dr. Jaki bai da gaskiya a faɗan, kun taɓa jin shi Pantami ya fito ya ayyara shi? Kuma a cikin surutun da ya yi da sunan huɗu ba jiya, ai kun ji wani ya kawo mai magana, sai ya sauri sai ya kauce, cewan ai ka taɓa zuwa a nan ka gode wa Isa Ali Pantami. In kun ji za ku ji haka. To bari ku ji dalilin da ya sa wannan ɗalibin nasa ya ce a nan mimbarin ka taɓa gode wa Isa Ali Pantami. A zamanin MA Abubakar, gwamnan da ya shige kafin zuwan Kauran Bauchi, an kama Dr. Jaki, aka tafi da shi, aka birne shi, aka yi Abuja da shi. DSS suka kama Dr. Jaki. Wallahi tallahi, wanda suka tsaya suka taimake shi ya fito shine Isa Ali Pantami. Akan mimbarinsa ya hau ya ce yana godiya wa Isa Ali Pantami, yana godiya wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Dr. Jaki dai, shi wannan Dr. Jakin ya fito ya gode wa Isa Ali Pantami. To yau da kake cewa yana maka hasada, inda gaske ne hasadan da yake maka, aka kama ka DSS aka tafi da kai, baka ma san yanda aka tafi da kai ba, suka je suka yi belin ɗinka, su ne kuma yau zaka zo ka ce suna maka hasada? In banda wawa ki dakumi wanda baka san me kake yi ba, wawa daƙiƙi wanda baka san me kake yi ba, ko tsarki baka iya ba, baka iya jan aya ba, baka iya karanta hadisi ba, sannan kuma ka zo ka ce zaka yi magana da sunan musulunci. Sannan ku Wahabiya, saboda rashin tsoron Allah irin naku, kun gani yayi muku, amma kun ja baki kun yi shiru, kun ja baki kun yi shiru, saboda kuma akwai tatattun munafikai a cikin ku, akwai tatattun munafikai. To ga wanda bai san Dr. Jaki ba, mu muke Bauchi, mu muka san sa. Kuma in ka ce ba haka ba, ka nuna min malami ɗaya da karkaje yana Jafar Albani duk ya zage su. Wallahi tallahi ya zage su, mun ji wannan da kunnen mu. Babu wani malami a ƙasar nan kaf da Dr. Jaki bai faɗa da shi ba. To labas, mu yan ɗariƙa ne, yayi faɗa da mu yanda kuke faɗa cewa ku ba kuna ce mana mu yan bidiya bane, ya ce mana mu yan bidiya ne, ya je kaza taslimi jadal mun ɗauka. To su waɗanda suke ɓangare ɗaya da ya dinga musu raddi, ko maganan da kuka ji Dr. Abubakar Birnin Kudu, Dr. Jaki ya fito ya ce an haɗa bidiyo na da Abubakar Birnin Kudu ya mun raddi, wallahi da shi Abubakar Birnin Kudu yake yi. Kuma barin baku tarihin kissan da ya sa Abubakar Birnin Kudu, Dr. Abubakar Birnin Kudu ya yi masa wannan abin. Dalili ɗaya ne: lokacin da Dr. Jaki ya yi wa Profesa Mansur Sakkwato raddi, ya fito ya zazzagi Profesa Mansur Sakkwato, sai yake cewa mai takaddan ƙarya, mai takaddan kaza, wanda baya sa ganin mutuncin sunna, ba sa kaza, ya ci mutuncin Profesa Mansur Sakkwato. Shine Dr. Abubakar Birnin Kudu sai ya fito sai yake wa Dr. Jaki raddi, yake cewa ka yi huɗu ba awa ɗaya kana zagin malamai, wannan akwai rashin tsoron Allah, kuma ka zo kana cewa mutane masu takaddan ƙarya. Kun ji kadiyar da ya kira. Kuma gashi baya so Dr. Jaki wai baya so. Ta yadda ku gane baya tsoron Allah, fasiki ne, mujirimi, ɗan iska. Ta yadda za ku gane haka shine, mutum ne zaka zo duka yan Wahabiya su fito su yi maka nasiha. Duk wanda ya fito ya mai nasiha, sai ka ji ya fito ya ce ƙarya ne lokacin da ake kaza. Shi a wajensa babu mai faɗan gaskiya sai shi kaɗai. Baƙin ba kawarije ne, babu mai faɗan gaskiya sai shi kaɗai. Dalili, za ku ga lokacin da ya magana akan maulidi, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan maulidi, za ku ga yan Wahabiya sun fito, wasu daga cikin malaman su suka fito suka ce ba daidai bane. Duk wanda ya fito ya ce bai yi daidai ba, sai ka ga ya fito ya mai raddi. To in gaskiya ne, me yasa ba za ka karɓi nasiha ba? Ka karɓi nasiha mana. Ya zama na cewa duk Wahabiya malaman su ba su da gaskiya sai kai kaɗai, duk yan ɗariƙa ba mu da gaskiya sai kai kaɗai, duk musulmai ba mai gaskiya sai kai kaɗai. Ba aya ba, ba hadisi ka iya ja ba, ba komai ba, jaki kawai daƙiƙi, ka fito kan wai da sunan mimbari ka zo ka yi awa 4 ba awa ɗaya kana zagin mutum, kana cin mutuncinsa saboda baƙin hassada. Allah ya sa ya zama minista, kai baka zama ba. Ka nema mana kai ma, ko ka je kai karatun boko. To amma abin da zai baku mamaki, ku lura yanzu ku je Wahabiya ya kuka bakin su, sun ja sun yi shiru, sun ja sun yi shiru. To ina sunnar da ake faɗa? Ka kaddara yau wani ɗan ɗariƙa ne wannan akan Isa Ali Pantami, me za su fito su ce? Da aka yi uwa a gane waɗannan mutanen ba su tsoron Allah, ba su tsoron Allah. Daga cikin irinsu kuma irinsu wawaye irinsu Dr. Jaki. Kuma ina rantse muku da Allah, ku gaskata ni, duk randa a cikin musulunci ana samun irin waɗannan su Dr. Jaki, irin waɗannan wawayen, babu ran da musulunci zai rabu da 'yan ta'adda. Wallahi babu ran. Kullun dan ta'adda na shigewa inda da irin su Dr. Jaki sai sun banfare. Ai kun ji a huɗu bansa ya taba faɗa, yace da a nan gaban mun nan duk yan Boko Haramun ne, amma duk an je an kakkashe su, yanzu ina suke? Aha, ashe su waye suka fafe, suka yi kwai, suka haifi yan Boko Haramun? Su Dr. Jaki, su Dr. Jaki.
Haka ya kamata Izala ku dawo hankalinku, mutane ku dawo cikin nutsuwanku, ku san wannan mutumin baya tsoron Allah, mutum ne marasan gaskiya, mutum ne wanda hassada ta cika masa zuciya. Duk wanda ya fito ya ce zai mai nasiha sai ya ci mutuncinsa, ya kaskanta shi. Kaga mutum da sunan addini, wawa kidahumi, wai ya fito yana cewa yanzu ni zan sa facing cap, zan sa kaza, man tashabba bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya sifanta da kafirai yana cikin su. Wawa, kai ka ce kayan jikinsa irin kayan manzon Allah ya sa. Wai ce maka irin kayan jikinka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa? Wa ya gaya maka, Dr. Jaki? Manzo Allah ya taba sa irin jallabiyan ka? Tafi Indonesia, su wanka sa wando jefo ka za su akan mimbari. Su kuma me za su ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo mai kaya daga Rum ya sa, an kawo mai kaya daga Fashiya ya sa, an kawo mai kaya daga Misra ya sa, Larabawa sun kawo manzo Allah kaya ya sa, an kawo manzo Allah kaya daga Afirka ya sa. Ba kayan da Annabi bai sa ba. Amma da yake kidahumi ne, sai yana nuna wa mutane irin sufansa haka manzo Allah yake. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ina so in takaita saboda akwai Sholadi zai yi taliki akan maganar da na yi, amma kafin nan ita shine Dr. Jaki bayan fada da yayi da malamai, za ku ga Dr. Jaki yayi fada da manya-manyan jagororin gwamnati. Jagororin gwamnati, babu gwamnati da za ta zo ta shige a Bauchi face Dr. Jaki sai ya zage ta, yayi fada da wannan gwamnatin. Wallahi ka kawo min gwamnati ɗaya tun daga lokacin demokradiyya, lokacin Ma'azu har zuwa yau, ka kawo min gwamnati ɗaya da Dr. Jaki bai zagi ba, bai zagi gwamnan ba a lokacin. A kawo mana gwamna ɗaya. Wannan dalilin ta jawo a nan muke so mu isar da wani sako wanda za ku ga a cikin maganan yayi wani maganan ƙarya, wai ya ce gwamnatin Bauchi ta kawo miliyan 100 ta bashi, Jonathan an bashi miliyan 200 na makamai. Na rantse muku da girman Allah, ƙarya yake yi, fasiki. Da gwamnatin Bauchi, babu shakka lokacin da ƙaura ya fito, Dr. Jaki ya yi tallansa, ya nuna cewa lallai babu shakka a zaɓi Ƙauran Bauchi. Yan ɗariƙa sun fito sun, musamman mu yan ɗariƙa, kusan wannan majority mu ne muka zaɓi Ƙauran Bauchi. Dr. Jaki shi ma ya fito ya yi wannan. To abin da yake faruwa, Dr. Jaki sai ya nuna dukiyar talakawa na jihar Bauchi, sai ya nuna wai gwamnati sai ta ɗauka ta bashi. Gwamnati ta ce ba za ta ba Dr. Jaki ba. Sannan abin da ya faru, Ƙauran Bauchi, Allah ya saka masa da alkhairi, sai ya dubi bangarori. Na farko ya kalli ɓangaren Izala, ɓangaren su guda biyu, kowane ɓangare an bata kuɗin da alal akalli ya kusan miliyan 100. Haka 'yan ɗariƙa su ma an ba su wannan kuɗin. Wannan abu na farko kenan. To sai aka zo aka samu Dr. Jaki, amma kuɗin da gwamnati take warewa ba wai tana ɗaukan cash ba ne ta bayar. Wannan magana muna gaya muku, mun zauna da jami'an gwamnati. Saboda me? In za ku tuna a baya mun yi karatuttuka, mun ce ƙaura yayi wa 'yan Izala masallatai, ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza, mu 'yan ɗariƙa bai mana ba. Gwamnati sai ta neme mu, ta ce to ku zo. Da gwamnati ta neme mu sai ta ce kar ku ce yan Izala kawai muka yi wa, kuma gashi mun muku, kuma gashi mun muku. A lokacin sai suke hakaito mana labarin Dr. Jaki. Ga tsarin da ƙaura ya ɗauka shine ba kuɗi madarasa ake ɗauka a baka ba, ka nuna wani project da za ka yi. Idan ka nuna wannan project ɗin, gwamnati ta gamsu, sai ta zo ta baka kuɗi, sai a dinga executing ɗin project ɗin, ita kuma tana supervision. Wannan shine abin da ya faru. To Dr. Jaki da aka samu wani kwamishina daga cikin kwamishinonin gwamnati har gida, kwamishinan shi yake gaya mana baki da baki, ya zo har gida so huɗu yana samun Dr. Jaki, ka nuna project da za maka. Dr. Jaki ya ce a'a, mu ko a ƙarƙashin bishiya za mu yi sallan mu, kuma muna da masallaci, a ɗauki kuɗi a ba mu. Su kuma gwamnati ba su yadda ba, sun san in sun bashi kuɗin cinyewa zai yi shi kadai, ba zai taimaka wa duk wani na ƙasa da shi ba. Gwamnati sun san wannan, sai suka ce babu batun a ɗauki kuɗi a baka, sai dai ka nuna project a dinga baka kuɗi ana ganin aikin a ƙasa. Shi Dr. Jaki sai ya ce bai yadda ba. Ƙarshe kwamishinan ran da ya je ran ƙarshe, uwa ka ubanka suka yi da Dr. Jaki, ya ce wawa ne kai, wai kana kiran kanka malami, baka san me kake yi ba, daƙiƙi ne kai, kana zagin shugabanni, kana yin kaza. Aka dawo da kuɗin aka hana Dr. Jaki. Amma kun ji, ya salam, amma kun ji Dr. Jaki saboda kidahumi ne, jaki bai san me yake yi ba. Saboda kidahumi ne, jaki bai san me yake yi ba. Kun ji wai yana cewa an ɗauki miliyan 100 an bashi. Ƙarya ne. Gwamnati ba shakka ta kawo kuɗi, amma ta ce ya nuna aiki, ya nuna aiki, shi kuma bai nuna aiki ba. Ya salam, wai wannan haka. Gwamnati ta ce ya nuna aiki, shi kuma bai nuna aiki ba. Rashin bai nuna aiki ba, gwamnati ta riƙe kuɗinsa. To wannan dalilin shi kuma sai ya ji cewan yanzu bari ya dawo. In ya dawo ya zo ya ce yanzu zai yaƙi Ƙauran Bauchi, cewan Ƙauran Bauchi ya hana shi miliyan 100, Ƙauran Bauchi ya hana shi filin al'umman jihar Bauchi da yake so a ɗauka a bashi, kuma wanda mun faɗa ba ma goyon bayan a bashi dukiyan al'umma, dukiyan al'umma na al'umman jihar Bauchi ne. To wannan dalilin ne kuka ga yanzu ya yaye wa ƙaura baya, ya ce zai yi tafiyan jam'iyyar APC. To saƙon da muke so mu isar a nan, alhamdulillahi, da kowa ya sani mun fito Mun yi faɗa, mun nuna cewa ba ma tafiya, ba za mu yadda da irin abin da muke ganin Ƙauran Bauchi ya yi mana na gina Izala, mu baya gina mu ba. Sai ya zama na cewa gwamnati ta zo ta nuna mana kuma ga abin da aka yi muku, an gina ku, an muku kaza, an muku kaza, an muku kaza. To wannan abu da gwamnati ta yi mana, alhamdulillah, mun gode mata, muna godiya, kuma muna faɗa cewa in dai za a yi irin wannan balancing ɗin, kowane ɓangare a yi musu, bamu da zaɓi sai dai mu ji mun zaɓi gwamnati. Sannan kuma abu na biyu shine gwamnatin adawa ta ji, na rantse da Allah ba ɗan ɗariƙar da zai zaɓi gwamnatin APC matuƙar Dr. Jaki yana cikin su. Dan yanzu muna da labari cewa gwamnatin APC ta ɗauko shi, ta bashi wani mukami, ta bashi kaza kaza, da shi suke kamfen ɗinsu. To tun da shi kuka zaɓa, ku je ku riƙe shi. Amma mu babu haɗa inuwa ɗaya da tafiyar Dr. Jaki. Dr. Jaki ya ware hagu mu dama. In muna da tasiri za ku gani, in Dr. Jaki ne yake da tasiri za ku gani. Amma mu muna gaya muku, kun ɓata wa kanku lokaci, babu abin da Dr. Jaki zai iya muku, saboda me? Bayi tare da mutanensa. In kuna tunanin Izala ne, Izala ba su tare da Dr. Jaki. Izalan nan na bakin kura ne ko na Gwallaga ko ma wani ɓangare ne, ba su tare da Dr. Jaki. Ballantana mu 'yan ɗariƙa ba ma tare da Dr. Jaki. Kasantuwan Dr. Jaki a cikin tafiyar jam'iyyar APC a Bauchi shi zai hana duk wani ɗan ɗariƙa ya dangwala wa jam'iyyar APC. Muna nan muna tafiya, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda zamu zaɓa, muka yadda zamu zaɓa, shine mai girma gwamnan jihar Bauchi, Kauran Bauchi. Kamar yadda kuka ga jiya an yi babban taron zikiri. Wannan taron zikiri da aka yi, Ƙaura ya gayyata, aka zo aka yi zikiri, ya gayyato malamai, ya gwada cewa yana son mu, yana yin mu, to mu ma muna son shi, muna yin sa, kuma muna kin Dr. Jaki saboda yana kin sa. Amma wannan bakin mahassadi, Izala ku gane, ku gane, bakin mahassadi, babu ran da wannan mutumin zai bar hassada ya kuɓuta da hassada. Wallahi tallahi sai in ya ga ya take kowa, ya zalunci kowa, kowa yana kasansa, to a ran nan ne zai gamsar da kishinsa. Da haka wannan abin da yawa Isa Ali Pantami ba farau ba, kuma na san ba shine karau ba. Kuma muna nan da ku. Ba ku gwamnatin APC kun ce da Dr. Jaki za ku tafi ba, ku tafi. Abin da yayi wa Ƙaura, ya zage shi, ya ci mutuncinsa, muna nan. Kuma sai ya zo ya tasa ku akan mimbari ya zage ku da yardan Allah. Muna nan da ku, muna nan da ku. In dai Dr. Jaki ne, hasada ba za ta ƙare masa ba, hasada ba za ta ƙare masa ba. Da haka ku kuma Izala ya rage muku, in za ku daina munafurci, in kun gane wannan bauɗaɗɗe ne, ku fito ku kwaye mai baya, ku nuna baya cikin tafiyan ku, ku yi. In kuma za ku ci gaba da munafurcin ku na wahabiyanci da nuna da goyon bayan ƙarya, ku ci gaba. Allah ya taimake mu.